Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 1 ga watan shidan shekarar 2024 da muke ciki. Wanda a duk mako-mako muka saba kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar mai jihadi don ganin Jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafarta da ma ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen yankin Sahel da ke ƙungiyar AES, wanda a yau ma dai ya kwashe kimanin mintuna 29 da sakan 45 yana mana sukuwa da zamiya dangane da wasu batutuwa da dama, musamman ma batun kama 'yan ta'adda da 'yan sandan Nijar suka yi a bakin gaɓar iyakan Nijar da Najeriya, wanda wasu daga cikin al'umman Najeriya suke ci gaba da yaba musu, wasu kuma akasin haka. Ya gangara ya yi mana batu akan ziyarce-ziyarce da shugaban ƙasar Senegal Basiru yake yi, wanda a wannan makon ya ziyarci ƙasashen AES, Mali tare da Burkina Faso, amma shugaban ƙasar bai shiga Jamhuriyar Nijar ba. Sai dai Muhammad Ataka ya yi mana fashin baƙi akan kalaman shugaban ƙasar, musamman ma akan batun da ya yi na maido da ƙungiyar AES ɗin cikin ƙungiyar ECOWAS. Haka zalika Muhammad Ataka ya yi mana ƙarin haske akan rashin ganin fuskar shugaban ƙasar Senegal ɗin a Jamhuriyar Nijar, wanda a ƙarshe dai ya gangara ya mana batu akan abin da ya shafi dambaruwar da take ci gaba da faruwa tsakanin Jamhuriyar Nijar da takwararta ta ƙasar Benin tare da shugaban ƙasar Benin ɗin Patrice Talon, wanda a yau ɗin nan dai Muhammad Ataka ya magantu sosai da sosai, ya yi mana jawabi daki-daki, dalla-dalla tare da shi a cikin wannan shiri namu na filin Mu Lura Mu Gane. Mai sauraro, da wannan zamu ce sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin Muhammad Ataka a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ka iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare
Madalla, na gode ƙwarai da gaske, Hausar mu TV. To ai ba abin mamaki ba ne, tunda idan mutane suna tune, wannan ba shi bane na farko kuma ba shi bane sau biyu da jami'an tsaro a arewacin Najeriya na Jamhuriyar Nijar suke nuna zarumtaka, suke nuna iyawa kama ta'addanci. Idan kuna tune, mu lura mu gane, mun sha faɗa muku a cikin shiri daban-daban cewa 'yan sanda na Nijar, tunda a Najeriya kuna kiransu 'yan sanda, mutane ne a Jamhuriyar Nijar waɗanda, ku lura ku gane, bayan makarantar da suke zuwa a karantar da su ababai da dama, ana horar da su ƙwarai da gaske a aikin soja. Abin da aka yi a kwanan nan a arewacin Najeriya, ba so ɗaya ba so biyu ba, sojojin Nijar sun sha cin nasara ƙwarai da gaske a bisa kan Boko Haram da ke haddaba arewacin Najeriya, suna kuma faɗo ma Nijar. Mutane da dama wato sun jinjina ma sojojin Jamhuriyar Nijar bisa kan al'amarin Boko Haram. Najeriya tana da makamai. Wannan ba abin gardama ba ne, ba abin a ce a tambaya ba ne, a'a. Wallahi tallahi, makamman da Najeriya ke da a yau, Fasa'o'in da Najeriya ke da a yau da makamman da aka saye waɗanda muka san sojin Najeriya suna da. Idan mu muna da su a ƙasashen AES, billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi ko kuje ya taso mun san yadda za mu yi da shi. Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce a nan Afirka. Najeriya ta aika sojojinta a ko'ina a duniya domin tabbatar da kwanciyar hankali. Muna ganin su wurare da dama. Najeriya tana da jiragen yaƙi. Najeriya tana da makami mai linzami. Makamin da Najeriya ke gare ta, idan wani ma ya ce muku ya san ko nawa ne, ya yi ƙarya. Saboda Najeriya uwa ce a Afirka. Ina so kamun in ci gaba, masu saurare na su san da sani. Najeriya uwa ce a Afirka. Tana da sojoji, tana da makamai. To amma mu da muke makwabtaka, mu 'yan uwan Najeriya, saboda in wani ya yi zancen Najeriya a wata ƙasa ma, ai bai san Najeriya ba. Ba wanda zai ma zancen Najeriya sai ɗan Nijar. Ba wanda zai maka zance ya ce ga Najeriya da take sai wanda yake Nijar. Kana ƙasar Congo ko kana ƙasar Ivory Coast, baka san Najeriya ba. Ka tambayi ɗan Nijar. Ka tambayi ɗan Nijar, shine zai gaya ma ko wace ce Nijeriya, kuma ko kaka take, ko kamar me take. To madalla. Makwabtaka da Najeriya, ni ba na so ana zancen makwabtaka. A'a. Ƙasa ce 'yar uwanmu. Ƙasa ce wadda Turawa suka raba mu. Idan Turawa ba su zo ba, watakila a yau ƙasa ɗaya ce. Nijar za a ce, ko kuma a ce Najeriya, Nijar ɗaya. To amma al'amari ya zo a lokacin mulkin mallaka. Turawa suka zo suka sa iyaka tsakaninmu da 'yan uwanmu. Aka sa iyaka tsakaninmu da 'yan uwanmu har aka kai inda a yau idan za ka keta ranar sai an bincika ka. To amma tarihi yana nan yana nunawa, komin nisan jifa ƙasa za ta. Ba za ka gama Hassan da Usaini ba. Na shiga wani dogon tarihi jama'a, ku maido ni ga hanya saboda ina nan ina nema, ina nan ina cikin wani kame kame. Ko da yake abin da nake nufi ɗaya ne. Ba mamaki ba ne a yau sojojin Nijar ko kuma 'yan sanda na Nijar wanda suke iyaka, a ce mun kama mutane miyagu waɗanda suke yin ɓanna a ƙasar Najeriya har guda 60. Har guda 60, har aka kama ɗaya daga cikin manyansu. Har 'yan Najeriya da dama muna sauraron su suna godiya, suna mamaki, suna murna. Kada ku yi mamaki. Abin da nake so in faɗa ma 'yan uwana 'yan Najeriya, idan kuka zo iyaka tsakaninmu da ku, kuka ga waɗannan 'yan sanda suna neman su bincika ID kinku ko carte d'identité kinku, kuna kiransu 'yan sanda, mu kuma mu ce police. Muna da douane, muna da gendarme, muna da garde nationale, muna da douane. Lokacin nan kuma muna da sojoji. Duka waɗannan da na zana, ku san da sani makaranta ɗaya suke tahiya kamun a kai su filin daga. Idan kuka ga wani police a yau, ɗan sanda mai bincika ID kinku, carte d'identité kinku a iyaka, kar ku yi tsammani wai wannan binciken kaɗai ya iya, a'a. Kafin a aika shi aiki, sai da aka kai shi makarantar soji, aka kai shi cikin daji inda yake iya bindiga ya yi yaƙi wata 1, wata 3 a horar, sai an horar da su al'amarin yaƙi da ta'addanci. Lokacin nan ake aika su a cikin iyaka, Suna binciken takardu, suna binciken kayan mutane. Sun san yaƙi, sun san menene tare ɗan ta'adda, sun san menene tare duk wani mugun mutum mai kwashe da ƙwaya ko wanda ke kawo hari ga talakawa. Abin da aka yi kwanan nan ba mamaki ba ne. Wallahi ba mamaki ba ne. Ga waɗanda suke jin Turanci, musamman 'yan Nijar, in na yi magana watakila 'yan Najeriya ba za su gane ba. Nijeriya sun sani a yau. Police, gendarme, garde nationale, forestier, douanier, duka kun san horonsu ake, Tondibiya ake kai su, lakwal ake kai su inda suke koyon aikin yaƙi. Saboda ba za a baka bindiga ba, ba a kai ka makarantar da za a horar da kai ba yaƙi na cikin masiba, idan wani masiba, idan wani yaƙi ya zo, ka tashi ka yi. To wannan abin da aka yi kwanan nan, muna so ya zama nazari. Ya zama nazari ga shugabannin ƙasar Najeriya, saboda ba 'yan Najeriya ba ne ba. 'Yan Najeriya a yau kowa na sauraron su, kowa na ji abin da suke faɗi. Najeriya tana cikin matsayi a yau wanda magabata ne ba ta da. Ba ta da. Magabata ne ake nan ana zaɓe. Dan shi ne kuka gani mu da muke muku magana. Ku gafarce mu da muke cikin ƙasashen nan guda uku na Sahel, wanda a yau sojoji ne ke mulki. Muna so ne a gane a ƙasar Najeriya a yau siyasa ta haddabar da al'amarin Najeriya. Najeriya. Wani ACP yake ko CPA yake, wani wane ne na muna gani. Idan za a yi zaɓe Najeriya muna gani ana zancen demokarasiya, gaskiya ne. Gaskiya ne a yi demokarasiya. Wace irin demokarasiya ce a yau a ce a cikin ƙasa, babbar ƙasa mai makamai, wadda ba kowace ƙasar Afirka za ta nuna ma Najeriya makamai ba. A ce ƙasar nan har yanzu akwai 'yan ta'adda, akwai marasa kunya masu zuwa su faɗa ma al'umma, su yi kwacen mutane, su ce su yi sai an kawo musu kuɗi su saki wani. Wannan ana yin shi ne a arewacin Najeriya. A lokacin da mu miliyan 26 ne, Najeriya miliyan 200,000 ne ina ji. Sojojin Najeriya ba sa da iyaka. A ce a yau wannan ababen akwai su a Najeriya, to billahi lazi akwai laifi wani wuri. Wai ba dan baku da kayan yaƙi ba, wa ba dan baku da kaya na'urori ba, waɗanda za su sa a ganin wannan munafukan a tare, a gallaza musu. Ya kamata a ce a yau Najeriya kaf mutum za ka fita ka kwanta lafiya ka tashi lafiya. Ba dan ana da yawa ba. Amurka miliyan 100 nawa ne? Miliyan 300. Kun ga ina ana wannan ababen Amurka? Akwai su ababe da ake yi, amma akwai kwanciyar hankali. Saboda an sa kayan aiki, an sa sojawa, an sa police, 'yan sanda, an ba su kayan aiki. Ana iya yin haka a Najeriya. Mu a Nijar, daidai ruwa daidai tsaki. Daidai ruwa daidai tsaki. Abinda Allah ya ba mu da shi muke amfani. Ɗan sojojin da ke gare mu, da ɗan kuɗin da ke gare mu, da kuma makarantun horar da sojoji da 'yan sanda da ke gare mu, da su muke amfani. Saboda shi idan muka fita filin daga, ko da ba ma da kayan aiki, da ilimi muna iya ciyo kan, muna iya kamo masibabbe. Wannan shine aka yi arewacin Najeriya. Kar ku yi mamaki. Billahi lazi kar ku yi mamaki. Nijar da muna da makamman da kuke gare ku a yau, billahi lazi kwanciyar hankali ta tabbata a ko'ina. Amma mai gida shi ya san inda ɗakin shi ke yoyon ruwa idan aka yi ruwan sama. Ku 'yan Najeriya, ku kuka sani, ku ke zaɓe, ku ke aza magabata, ku ke ƙamnar demokarasiya. Ni kuma na san da sani, Billahi lazi, lokacin da sojoji suke mulkin Najeriya babu wannan al'amarin, babu shi. Ba wai ba dan na ce ba a maido soja, a'a, ba haka da kada fa ko kai ne inda ba haka ba. Ban ce ba soji ya zo ya yi mulki Najeriya, ba haka ba ne. Wai don in nuna muku ne. To, police kin Niger, garde kin Niger, douanier, forestier, gendarmomin Niger da sojin Niger, duk makaranta ake zuwa a horar da su yanda za su yi yaƙi lokacin da kai su filin daga, lokacin da kai su iyaka. Wannan shi ne nake so in faɗi. Abin da muka yi, saboda mun je Najeriya suna godiya, suna, a'a, ba laifi ba na yi godiya. Najeriya gidanmu ne. Idan muka kama masibabbe mai ta'addanci a arewacin Najeriya, abin mu ya shafa, saboda mu ma suna faɗo mana. To wannan shi yasa ya kamata a yau a sha hankalin magabatan ƙasar Najeriya a nemi hulɗa. Yanda muke hulɗa mu a ƙasashen nan guda uku, sojojin ƙasashen nan guda uku hulɗa suke. Ya kamata magabatan Najeriya su raɓo, ya kamata mu kulla yarjejeniya tsakanin sojin Nijar da Najeriya a arewacin Najeriya. A yi babban patrol a arewacin Najeriya tsakanin sojin Nijar da sojin Najeriya. Wannan kuma gwamnatoci ya kamata su yi haka nan. Gwamnatin Najeriya ta raɓo gwamnatin Nijar. Saboda iyaka 'yan uwa muke. Yanda kuke yi da Kamaru, da sojojin Kamaru da na Najeriya, ya kamata a Nijar a ce sojin Najeriya, mun samu babbar yarjejeniya tsakanin sojin Najeriya da sojin Nijar saboda arewacin Najeriya a samu duk abin da ya abin nan ya kamata a yi haka. Ban sani ba akwai shi ko babu, ni dai na faɗi dai, ban sani ba in akwai. In babu, ai ƙoƙari a yi. Na yi dogon shari bisa wannan, shari bisa wannan, saboda yana da amfani ƙwarai da gaske. Jama'a, muna ranar Subdu, 1 ga watan Jun, shekara ta 2024. A shekaran jiya, shugaban ƙasar Senegal ya kawo ziyara a ƙasashe guda biyu namu na AES, ya zo Mali, ya zo Burkina, amma bai tako Nijar ba. Mu lura mu gane, abin da nake so in faɗi a nan shine cewa ya zo Mali kuma ya zo Burkina. Ba mu yi mamaki ba da ya zo, maganar da ya faɗi mun faɗe ta kafin ya zo. Ya zo ya yi magana, ya ce ya zo saboda hulɗa tsakanin ƙasashen nan, kuma ya ce ya yi magana bisa kan al'amarin CEDEAO, wannan ƙasashen da suke niyyar fita CEDEAO. Ku fa ji abin da ya faɗi. Wannan ƙasashen da suke niyyar fita CEDEAO. Ai ba niyya ba ne, wannan ƙasashen har sun fita sun gama. Sun fita cikin wannan ƙungiyar. Wannan yaron, don rashin kunya wai da ya zo kuma a Mali, ya zo ya ce ai shi ba wanda ya aiko shi, CEDEAO ba ta aiko shi ba. Ba wanda ya umarce shi ya zo ya yi zancen maido wannan ƙasashe a cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS CEDEAO. Wannan yaron na tsohe shi ba, billahi lazi na tsohe shi, ban aihe shi ba amma na tsohe shi. Ku ji fa abin da ya faɗi. Ya ce wai ba wanda ya umarce shi ya zo ya yi zancen maido wannan ƙasashen a cikin ƙungiyar CEDEAO. Me? Inna lillahi, wai me ya ɗauke mu? Ya ɗauke mu kamar jahilai? A wannan lokaci da muke ciki wanda akwai social media bisa kan YouTube, TikTok, Facebook da menene menene. Ka sha faɗin ababe da dama, kuma yau kai za ka ce ba wanda ya aiko ka. Jama'a, mu lura mu gane. A lokacin da ya je Ivory Coast wurin Ouattara, Côte d'Ivoire, Ouattara ai ya bashi, ya umurce shi da ya yi ƙoƙari ya jawo hankalin wannan ƙasashen guda uku su komo cikin wannan ƙungiyar. An yi haka ko ba a yi ba? A lokacin da ya tafi Najeriya wurin Tinubu, Tinubu bai ja hankali shi, bai ja kunnen shi, ce dan Allah yaro i ƙoƙari wannan ƙasashen guda uku ka maido su a cikin wannan ƙungiyar. An yi haka ko ba a yi ba? Da ya tafi ƙasar Ghana, Nana Akufo bai ba shi sako ba, ya ce mishi kai dan yaro, dan Allah dan Annabi, muna fatar ka yi ƙoƙari ka maido mana wannan ƙasashen guda uku a cikin CEDEAO. Ba yi haka ba? To wai shine a yau ya zo Mali ya ce a wallahi CEDEAO bata umarce shi ba, shi ba manzon CEDEAO bane, bai zo ba, ba sako bane CEDEAO ta bashi, ya zo dai ne yayi maganar muradin kanshi. Gashi gashi karewa da karo. Ga mutanen da ke jin Faransanci, yaro ya zo ya kwantsama ma ƙasar Mali babban zagi. Zagi ne saboda ba da Hausa ya magana ba, amma zan yi ƙoƙarin fassara muku kaɗan daga abin da ya faɗa ma ƙasar Mali. Da ya zo ya ce ma ƙasar Mali wai a lokacin da aka samu tashi hankali tsakanin Mali da CEDEAO, Mali ce ta nuna taurin kai a lokacin da ita CEDEAO take neman sassauta, take neman tattaunawa. Ya ce Mali ta nuna taurin kai, amma ita CEDEAO bata nuna taurin kai ba. Zan faɗi da Faransanci saboda idan wani daga cikin masu sauraron mu a wannan lokacin yana jin Faransanci, zai shi abin da nake nufi, saboda ban san abin ya zan maimaita muku shi, zan fassara muku shi ba. Ya ce la position du Mali est rigide. La position du Mali est rigide. Matsayin Mali matsayi ne mai tauri, amma matsayin CEDEAO ita matsayi ne mai ɗan taushi, mai dama. Mu lura mu gane jama'a. Allahu akbar. Magana ce fa ga waɗanda suke jin Faransanci sun yi karatu. Yaro ya kwantsama ma ƙasar Mali rashin kunya, ya kwantsama musu zagi. Za ka zo Mali ka ce a lokacin da Mali take cikin matsala aka sa mata takunkumi, ta nuna taurin kai. Saboda shi ne yau ka zo kana nema a diba a sassauta. Wannan shi ne nake so mu lura mu gane jama'a. Wannan ɗan yaron da ya zo, ya zo ne saboda an aiko shi. Mu lura mu gane, bai zo ba jamhuriyar Nijar, ya tsaya daga Mali, Burkina. Menene yasa bai zo Nijar ba? Ku biyo ni ku saurara. Abu biyu zan gaya muku dalilai da bai zo Nijar ba. Burkina da Mali ya zo ya musu jawabi su yi ƙoƙari su komo cikin wannan ƙungiya. Kafin ma ya ɗauko jirgi ya zo wannan ƙasashen, Nijar ta ba da amsa ta bakin Prime Minister Lamine Zeine. Prime Minister na Jamhuriyar Nijar yana cikin wani zaman taron Bankin Afirka a ƙasar Kenya. 'Yan jarida ta tambaye shi bisa kan al'amarin ƙasashen AES su komo cikin CEDEAO. Pripalo Prime Minister na Nijar ya ba da amsa ce mu ba za mu komo ba a cikin CEDEAO. Amma muna kira ga ƙasashe na CEDEAO, ECOWAS, su yi ƙoƙari su shigo cikin ƙungiyar AES. Ai wannan amsa ce. Yaro da ya ji wannan amsa ta Prime Minister na Jamhuriyar Nijar, kawai ya fidda ƙasar Nijar a cikin bulaguron da zai yi. Ya ce ba zan je Nijar ba tunda Nijar har ta bani amsa. Amma su wannan biyun da ba su bani amsa ba, bari in tahi. Nijar ba mu shan takwana. Billahi lazi la ilaha illa ba mu shan takwana. Pripalo muka ce mu ba za mu shiga wannan, ba za mu koma wannan ƙungiya ba. Dalilin da yasa bai zo ba. Ta farko kenan. Dalili na biyu da bai zo ba. Dan yaron nan da 'yan makonni insha Allah zai tafi ƙasar Faransa. Zai je ya sadu da mai gidansa Emmanuel Macron. Zai je ya sadu da mai gidansa Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ya sha kunnen shi ya ce kar ka tafi jamhuriyar Nijar.
Saboda Nijar a yau tana nan tana jaye-jaye, tana kucece-kucece da wata ƙasa wadda nike nan ina amfani da ita, ita ce ƙasar Benin. Ya sha kunnen yaro, yaro bai zo Nijar ba, ba zai zo Nijar ba. To kun ji ababe, kun ji dalilai. Dalilan kenan. Na uku, jama'a masu sauraron mu, lura mu gane a bisa Hausar mu TV. Shugaban ƙasar Benin shekaran jiya kuma ya fito yana babatu bayan da ministansa na ma'adinai ya zo ƙasar Nijar. In tuna muku, ranar Litinin da ta wuce ne aka yi wani zaman taro tsakanin tawagar ƙasar Benin da Nijar bisa kan matakan da ya kamata a ɗauka saboda mai wanda ba tatsa ba ya fita ta jirage da ke ɗauka shi a can ƙasar Benin. Aka sa hannu bisa kan yarjejeniya, aka tattauna saboda akwai wasu kayayyaki waɗanda ake amfani da su wanda sai sun biyo ta hanyar motoci. Aka ce to Nijar da Benin su tattauna saboda wannan kayan idan suka zo a ba su hanyar su shiga. Nijar ta amince da haka. Kayan za su shiga, kayan ne kaɗai wanda za a yi amfani da su saboda wannan man wanda ba a tatse ba ya samu ya fita. Wannan an yi zaman taron tsakanin Shinuwa da gwamnatin Benin da gwamnatin Nijar aka yi wannan zaman taron. To a lokacin nan ne kuma akwai minista na ma'adinai na Benin, na man fetur na Benin, wanda ke da saƙo da zai ba shugaba Abdurrahman Tchiani, saƙo ne kuma da Patrice Talon ya aiko. A lokacin da ya koma Benin, shi minista cewa yi wai Tchiani ya ƙi karɓar wannan saƙon, kuma bai samu ya sadu da Tchiani ba. Don ku san da sani mutanen nan suna ababen da bai kamata ba. Saƙon da ya aiko shugaban ƙasar Benin, wannan saƙon an karɓe shi ta hanyar ministar mu na gidan likita. Saboda shi ne ke matsayin prime minister wanda ke bulaguro. Prime minister baya nan. Prime minister ya kamata wannan saƙon ya same shi ya ba President Tchiani. Amma kuma ministan mu na lafiya, na likitoci, Colonel wanga, me ake ce mishi, na mance ma, an ba shi saƙon, kuma saƙon an kai ma Tchiani. Amma kun ji shugaban ƙasar Benin ya fito ya ce an mishi walakanci. Saƙon shi an ƙi amsa. Gashi, gashi, gashi. To, jama'a, mu lura mu gane. Al'amarinmu tsakaninmu da Benin al'amari ne wanda ban yi tsammani ba a yau, a nan gaba zai gyaru. Saboda a lokacin da duk Nijar ta yi niyyar wani alheri, sai ga Benin ta ɗauko wata hanya wanda bai kamata ba. Wanda bai kamata ba. Shugaba Tchiani baya magana. Zarumi ne, shugaba ne wanda bai fitowa yana magana, haka kuma yake so. Muna son haka nan, ka yi zamanka. Prime Minister zai magana, ministocinka za su magana. Ba mu son shugaban ƙasa mai fitowa yana ɓaɓatu, yana ɓaɓatu, yana ɓaɓatu. Tchiani ba haka ba ne. Zarumi ne, mai mulkin ƙasa, wanda ya san abin da ƙasa take kamna. Wannan al'amari na ƙasarmu da Benin ba ƙaramin abu ba ne. A lokacin da ake wannan kucece-kucece, wata babbar tawagar ƙasar Togo ta zo Yamai ta sa hannu bisa yarjejeniya. Yanzu duk wasu kayanmu, duk wani arzikinmu zai zo a bisa headquarter, wato port na ƙasar Lome, Togo. Togo sun sa hannu sun amince. Saboda menene muke ƙaunar ƙasar Togo? Jama'a, ku lura da abu guda, mu lura mu gane. Baka san da masoyinka ba sai da matsala ta same ka. Radda kake cikin matsala, kana cikin matsaloli, lokacin nan zaka sani wane ne masoyinka, wane ne maƙiyinka. A lokacin da aka tashi aka sa mana babban takunkumi, aka hana cimaka ta shigo, aka hana magani ya shigo, aka cire mana wutar lantarki. Ƙasa ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce ta ce mu ba za mu yi haka ba. Ba za mu yarda ba a hana ma jamhuriyar Nijar magani da abinci. Ita ce ƙasar Togo, Lome. Yanzu dan Allah dan Annabi, 'yan uwana 'yan Niger masu saurare na, Lome, Togo, wannan mutanen za mu manta da su? Wannan mutanen za mu walakanta su? Mu tashi mu koma wurin Benin wanda suka hana mana magani, cimaka. In ma kun hana cimaka, magani a gidan likita kuka hana. Togo ita ta ce to mu ba za mu yi haka ba. Ba mu yarda wannan walakanci amma 'yan uwanmu suka ba mu porkinsu muka yi amfani da shi muka sawo cimaka da magunguna. Wannan mutanen yau ne kuke so mu yi watsi da su? Saboda na ga 'yan kasuwa da 'yan Nijar da yawa suna nan suna ta babatu har yanzu. Mu Cotonou ita ce Cotonou, ita ce Cotonou da ta nemi kashe mu. A lokacin da mu Lome ce a yau ta tsirar da Nijar. Lome ce a yau ta sa Nijar take cin abinci, tana samun magani. No. To gafarce ni jama'a, kun ji abin ne ga shi ga kamar shi, saboda wani abin idan kana sauraron shi sai kai mamaki. Mu da ke nesa mun san abin da muke faɗi, amma kuma ku da ke gida kun fi mu jin zafin haka. Ku da ke gida kun san abin da kuke ciki, kun san irin matsalar da kuke ciki. Amma yau ku lura ku gane da abu guda, wannan magabatan ba za su ɗauki wani mataki ba wanda zai gallaza muku, sai amfanin ƙasa. Muna fatar nan gaba, abin da muke fata ɗaya ne, Allah nuna mana ranar da Benin ta sake shugaban ƙasa. Ba ma da matsala da Benin da 'yan Benin ko kaɗan, 'yan uwanmu ne. Muna fatar mu koma yadda muke a da. Abu guda muke fata, Allah nuna mana ƙarshen wannan shugaban ƙasa na Benin, wanda shine makasudin duk tashin hankalin da muke ciki. Saboda yaron Macron ne, saboda yaron Faransa ne, suna nan suna abin da suka ga dama da shi. Ya kamata ku 'yan kasuwa, 'yan uwanmu, mu lura mu gane, ku lura da haka. Arzikinku bai hi miliyon 'yan Nijar miliyon 26 ba. Muhammad ta kake sallama zuwa gare ku jama'a daga nan Amurka, filin mu lura mu gane. Allah Ubangiji ka tufa mana asiri. Allah Ubangiji ka kawo goyon baya. Allah Ubangiji ka tufa mana asiri. Magabatanmu ka ba su fasaha, ka ba su tsawon rai, ka ba su ƙarfi na tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar nan tamu ta Nijar. Wannan sojoji 15, Allah Ubangiji ka tsira da su. Duk mai nema ya gallaza musu, Allah Ubangiji ka tona asirinsa daga nesa ko daga kusa. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.